Suna irin wannan. Duk wanda ya ƙare a ɗora a kan wannan ya ai da mun samu ci gaba. Matsalar shugabannin namu, idan mutum ya zo sai ya da aikin wancan wanda sai ya ƙirƙiro nasa, shi ma ba zai gama ba, zai tafi, wani kuma in ya zo sai ya sake ƙirƙiro nasa. Yanzu kamar abin da Ganduje yi a Kano, ya ƙarasa aikin Shekaru, ya ƙarasa aikin Kwankwaso, ya zo yi nasa. Kaga duk wannan abu ne mai ma'ana, domin dukiyar da talakawa ce, ba dukiyarsu ba ce. To idan muna samun haka, za mu samu ci gaba ƙwarai da gaske. Amma laifin gwamnoni, idan suka ƙirƙiro, idan ka tafi kuma wannan zai zo ba zai yi naka ba. Wannan shine illar da ake mana a arewa, kuma ita ta kawo arewan ta zama ci baya ƙwarai da gaske. Amma yanzu muna da kyakkyawan zato, muna da kyakkyawan fata Allah zai taimaki arewa. Fatanmu kullum, abin da arewa take kira, al'umma su kiyayi kwaɗayi. Kwaɗayi mabuɗin wahala. Wannan duk ya shiga motar wulaƙanci za ta ajiye shi a tashar wahala. A duk ba don wani abu, an maida mu kamar juji ne, saboda ana amfani da rashin wayewar talakawanmu. Galibi ana amfani da jahilcinsu, sannan ana amfani da rashin wayewarsu. Shi yasa kaga shugabannin ma suke inda suka ga dama, sai su tara kuɗi. Idan suka tara kuɗi, sai su zo su saya musu injin markaɗe, babur ne, atamfofi masu hoton 'yan takarar da sauransu, duk su zo kuma akan ₦2,000. Sannan shu kansu talakan suna da bala'in laifi, su ne suka fi kowa laifi. Talaka sun san 'ya'yansu aka mai 'yan siyasa suka mai 'yan ƙwaya, 'ya'yansu 'yan siyasa suka mai 'yan daba, 'ya'yansu 'yan siyasa suka mai 'yan iska, 'ya'yansu 'yan siyasa suka mai da su watan kannukan farautarsu. Amma saboda gidadanci, sai ka ji mata aure ta fito tana wai tsari. Me ya tsari? Kaga akwai dabbantaka, akwai shashanci, akwai gidadanci, akwai rashin ya duniya ta sa gaba. Shi sa talakawan mu ma suna da laifi, akwai masu laifi a cikin mu, irin waɗannan masu mataccen zuciyar banza da wofi. Yanzu idan tsari ne, Allah ya sa a baki ₦5,000, ₦5,000 me za ta miki? A tamfar kirki ba za ta saya miki ba.
Hatta fa malamai na kan ji sun ce idan an zo an ba ku karɓa.
To ai su gidadancin talakawan arewa, idan an basun ba za su cinye ba, dama nasu ne. Watan akwai kuma 'yan koren 'yan siyasa, sai a ce sai kin je kin jefa tukunna, sannan ki zo ki nuna mana a baki. Sai ta je ta nuna, ta dangwala, sannan ta zo ta ce gashi. Bayan idan sun ƙi ba su, su yi musu ihu, su ce sun ce za su sai ƙuri'arsu. A wannan lokaci su haɗa su da jami'an tsaro domin 'yancinsu. Talakawan ba sa yin haka, Alhaji, kana gani saboda mutuwar zuciya, sabulu fa, sabulu ake saya matan aure da shi.
Ai sabulun ma yanzu yayi tsada.
Ina zuwa, taliya ake saya matan aure da su. Gishiri wannan sai 'yan siyasa su yi da hotonsu. Haka duk wannan iya shagen ake mu na 'yan siyasa, saboda makirci ina wajen 'yan siyasa mai yawan gaske. To shi yasa nake ganin cewa laifin ba ga azzaluman 'yan siyasa ba ne, akwai azzaluman talakawa waɗanda ba su kansu adalci. Su ma suna zuwa su sai da 'yancinsu akan abin da bai taka kara ya karya ba. Banda lalacewar matar aure ta zo tana cewa wai nawa ne tsari, abun nan ya shiga birni, ya shiga ƙauye. To ya za a yi mu samu ci gaba a arewa? Ya za a yi 'ya'yanmu ba za su zama mutanen banza ba? Ya za a yi 'ya'yanmu ba za su zama 'yan daba ba? Ya za a yi 'ya'yanmu ba za su zama 'yan ƙwaya ba? Saboda ba don wani abu ba, mu iyayensu mu muka janyo musu, saboda mun ce tsari sai an ba mu kuɗi. Maimakon ɗan takara, me za ka yi mana? ‘Ya'yanmu ga su babu ilimi, ‘ya'yanmu babu aikin yi, ba magani a asibiti, babu ruwan sha, babu hanya mai kyau. A cikin wannan wanne za ka yi mana? Sannan an zo in an zauna, ku tsaya ku yi alkawari a unguwarku ko a ɗinku ba za a rasa lauya ba. Zo yi volunteer don Allah. A zo a yi a girman, idan ka hau, ga abin da muke buƙata, ga abin da muke buƙata. To babu wannan wayewar. Shi yasa ga kullun da bankwala muke yi jiya yau. Shi yasa ga arewan Tana da wahala azzaluman nan ba mu kakkaɓe su, saboda ba don wani abu, tsirari ne su, amma sun bi duk sun lalata abubuwa. Suna da ejoji a cikinmu, irin 'yan siyasa da cikin masu shiga gidan rediyo, duk da su, saboda ba don wani abu ba, ba sa ta kansu. Kuma wani abu ɗaya, su kuma ba su da tunani da cewa yau shekara nawa suna shiga gidan rediyon nan, mai suka tsinana? Sannan yaran, shekara nawa muna daban nan, wace riba muka samu? Duk fa ba sa wannan lissafin. Sannan kullum da suna da tunani, duk honorable ɗin da ya zo ya ce ku zo ku yi aikin daba da sauransu, sai ce, to ranka ya daɗe, ina ɗanka? Ranka ya daɗe, ina ƙaninka? Ka fito da su mu tafi tare. Sannan idan suna yi, honorable, wallahi honorable, ni gaskiya wallahi zan koma makaranta ne, ba zan iya irin wannan harkar dawwama a cikinta ba. Wallahi daga wannan ranar sun rabu da wannan honorable ɗin. Saboda menene? Zai kama hanyar da wata rana shi ma za a ce mishi honorable. Ba dan ai akan ilimi ne ko ake cewa honorable ɗin. To ya ce ya daina daba, amma honorable ɗin ba zai taimake shi ba. Amma ya san ya saya masa adda, ya san ya bashi kuɗin kodin, ya bashi kuɗin wiwi, ya bashi kuɗin roci, ya bashi kuɗin menene, saboda ya gusar da hankalinsa. Shi yasa ka ga yaran suke ɓarna, saboda kullum ba sa cikin hankalinsu. Sai ka ga ɗaya ya kashe uwa, ko ɗa ya kashe uba, ko ɗa ya kashe ƙani, ko ya kashe wa. Duk irin wannan ne, ba a cikin hankalinsu suke ba. Sannan kuma talauci ya musu yawa. Ita kanta dabar sai take zama kamar abin sha'awa a wajensu, saboda suna ganin cewa wane ina riƙe 2,000, 3,000, su kuma ba sa riƙe ko kwabo. To su ma sai su ɗauki himmar ya za a yi su shiga wannan harkar daba. Saboda menene? Ba mu da shugabanni. Shugabannin su ta kansu suke, ba ta al'ummarsu suke yi ba. Duk shugaban da yake ta kansa da 'ya'yansa, wallahi ba za ka ga cewa ya zama ƙarshe mai kyau ba. Dole ne a matsayina na kwamanda ɗan siyasa, a matsayinka na ɗan jarida, na ɗan jarida, dole ne mu duba mu ga 'ya'yan maƙotanmu, 'ya'yan ƙannenmu, 'ya'yan wannan, ya za mu yi da su? Ba sai lallai wai ya zama na jikinmu ba. Dole ne mu taimaka 'ya'yan talaka. Duk ɗan talakan da ka taimake shi, ka cire shi daga halin ƙaƙa na kai, ka nemo masa aiki, idan ya je ya ga yadda ake ɓarna ma, ba zai biya wajen ba, sai i gane ashe da hauka yake yi. Sai ka ga ina ƙyanƙyamin waɗanda suke yin wannan abin yanzu, saboda ka nema masa aikin yi, za ka ga ya yi aure, ya yi sutura da sauransu, ina taimaka iyayensa, ina taimaka ‘yan uwansa. Amma a'a, ba shi ne burinmu ba. Mu burinmu kullum mu gansu a cakashe, kullum mu gansu a buge. Bukatar mu ta biya. Lokacin da nasu kuma wani abin haushi, ‘ya'yan talakawan sun ki ganewa da dukiyarsu fa ake ɗiba ake ilimantar da ‘ya'yan masu mulkin. Tunda dukiya ai ba ta masu mulkin ba ce, dukiya ce da ake aiko da ita saboda talakawa, kai musu aiki, ka gyara musu hanyoyi, ka ba su ruwan sha mai kyau, ka ba su magani a asibiti, ka ba su tsaro, ka ba su kayan jin daɗi da walwala na yau da kullum. Amma a'a, yanzu za ka ga kuɗin da ake aiko musu da shi a da, wallahi ne yanzu ya ninka uku. Amma za ka ga mutanenmu suna cikin sabon talauci, babu ruwan sha, babu hanya mai kyau, babu tsaro. Ina ake kai wancan kuɗin? Ko ina shugabanni suke kaiwa? Ya kamata mu ringa musu rubdugu, muna tambayar su ina suke kaiwa, domin ba kuɗin su ba ne.